Katsinan Dikko gari na, gari na waliyai da malamai dangin juna. Ta'addanci ya shigo jihata da ƙasata, muna ta kisan kanmu ga mu ba da gobi ba. Sai a kama mutum wai a kai kuɗi domin fansa.
Allah ka taimake mu da saƙon da za mu aikawa a Katsinawa.
Harkar kidnapping cikin ta ɓangare ba, mai duhun kai na san ba za ya gane ba, duk wanda ya hana bacci ba za ya rintsa ba, maganar baburki ba za ta canza ba.
Kai ba za ku yi nasara ga ayyukan zalunci ba, ba za ku ga daidai cikin abin da kuke yi ba. Mai zubar da jini duniya ba ta yi masa kyawu ba. Kabir sai ko addu'ar tsari ban daina ba.
Aha, a ce. Muna ji muna gani kun kore mu a gari, ga gari har gari ba jama'a cikin gari. Masu kuɗi a ƙauyuka kun kora sun bar gari, manoma na ƙauyuka ku kuka sa su bar gari, masu gari da talaka su duka sun fice.
Za mu so mu ji kawowa yanzu ina ne aka kwana wajen faɗi tashin da kuke yi na kawo na samar da tsaro a cikin jihar Katsina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Alhamdulillah, abin da za mu ce sai dai a ce mun Allah godiya, saboda rikicin da muka iske na rashin tsaro kamar ruwan dare ne, ba wai Katsina ne kaɗai ba, arewaci duka da Najeriya, duniyar ma duk rikici take musu. Da sun muka gane cewa waɗannan matsaloli me asalinsu, me ya kai mu ga halin da muke ciki. Yan uwa da yan uwa da da suna amintaka, suna zumunta, yanzu suna rikici. To musabbabin wannan fitina in ba ka gano shi ba, duk abin da za ka yi to kana cikin wahala. Sai muka gano wato local conflicts ne, wato rigima ce ta cikin gida. Sai muka fara bincike me ya assasa ta. Sai muka gane abin da ya assasa ta barin turbar da muka yi ta 'yan uwantaka, ta zamantakewa, ta addinin mu. Shi yasa gwamnatin Katsina ta yi dokar nan da ake ce ma three tier security structure, wadda muka ga cewa sarakuna, malaman addini, shugabannin al'umma, ai su ne mahallin shahidi na abubuwa. Wanda ba su ka sa ba gaskiya da abin da za ka yi tuƙa ce da warwara. Ba ka tsammanin DPO ɗin da ya zo daga Anambra ko daga Kogi ya maka maganin matsala a Jibiya ko Zango. Saboda me? Bai san al'adunmu ba, bai san ɗabi'unmu ba, bai san addinanmu ba.
Bai san ciki da waje na.
Yauwa, to saboda haka sai mun gane cewa ai bari mu dawo gida. Ko Bature da zo Najeriya da sarakuna ya amfani da su. Amma a hankali hankali 'yan boko suka nuna sun iya suka rabu da su. To ita wannan gwamnati akwai abin da ke cewa restoration agenda. A gyara tarbiyya yadda take da ba da gurbin ta yadda dace. To shi ne cikin restoration agenda na shi His Excellency muka yi wannan tunani a maido ma sarakuna damar gudanar da harkoki na tsaro da mulki da mu'amala da jama'a. Wanda in aka kyautata waɗannan, to duk harkar tsaro za ta zo ta wuce. Jama'a ba su ci gaba. Zaman lafiya bai samuwa muddin ba a samu fahimta ba. To yanzu daga mai unguwa zuwa dagaci zuwa hakimi an ba su dama su riƙa tattaunawa, su riƙa tuntuɓa kuma su riƙa maganin matsalar da ke damun al'ummarsu. To tunda komai yana da every crime has a local content, wato komai daga ƙasa yake farawa. Don aka faro da mai unguwa ka kai ma a zo wurin dagaci ko a zo wurin hakimi, an maganin matsala kafin ma ta baɗe ko ina. To in ka lura ko shugaban ƙasa da ofis ɗin mai ba gwamna shugaban ƙasa shawara akan tsaro da ofis ɗin Senate President duk sun magana cewa a sa sarakuna a tarbo abu, amma ba su yadda za a yi ba. To Katsina ce jiha ta farko a Najeriya da ta ɗauko wannan turbar ta sa alƙiblar jawo sarakuna, kuma aka yi doka ba wai a baka ba, aka yi dokar da ta tabbatar masu da damar cewa su yi maganin abin da ya taso.
Jihar Katsina. Abin da muke so jama'a su lura, cutar nan ba yau aka fara ta ba, to saboda haka kada mu sa gaugawa ganin maganin ya amfana. A'a, mu kyautata zato. Dole abin da kai shekara wajen 30 kana fuskantar matsalar nan, da ba yau aka fara wannan matsalar ba. Yanzu ne ta buɗe kowa yake ganin ta. To mu kuma yanzu shukar da muka yi shine wadda kamar shukar dabino ce. Idan ka shuka da wuya kai ko ɗanka ya ci, amma jikokinka za su ci. To wannan mun shukar da na baya su ma za su zo su iske alkhairi wanda zai sa su zauna lafiya a ci gaba, don duk al'ummar da ta zauna lafiya to ta samu matakin da ta zauna bisa shi. To shine tsarin da gwamnati ta yi yanzu na wannan da 'ya'yanmu da jikokinmu za su samu zaman lafiya mai ɗorewa bi iznillahi. Ka ji halin da ake cikin yanzu a jihar Katsina, kuma bi iznillahi muna kyautata zato, muna fata bisa ga addu'o'in da al'umma ke yi a ci gaba da yi, saboda komai za ka yi in Allah ya shiga ciki ka yi nasara. To addu'o'in masu suka kai mu ga har gane cewa in muka yi haka za mu zauna lafiya. Kuma alhamdulillahi sarakunanmu, ƙananan hukumominmu, shugabannin addininmu da duk wani mai ruwa da tsaki ya fahimci wannan tafiya. Kuma alhamdulillah ana ba gwamnati cikakken haɗin kai da goyon baya wanda in Allah ya yarda muna fata haƙa za ta cimma ruwa.
To kamar su iyayen ƙasa da aka jawo su domin a haɗa gwiwa a ga cewa an kawar da wannan matsaloli, ko an samu goyon baya daga su iyayen ƙasa ɗin kuwa?
Sosai mana, abu ne fa naka aka ƙwace maka, yau wanda ya maido maka kana da masoyi kamar shi. Ai ina ga wato garkuwar sarakuna, garkuwar al'umma shine Gwamna Aminu Masari. Saboda na ce maka tun Bature da ya zo mulkin mallaka ya ga bai iyawa sai da sarakuna, ba a taɓa kakkarɓe darajar sarakuna ba a ba su ita sai wannan gwamnati. So ashe ko magana masu marhabin, a'a, godiya da kuma karɓuwa. Saboda mutum ne wanda da an nuna kara zube yake. Kowa san cewa sarakunan mu ba su da constitutional role, doka ba ta ba su abin nan ba. Amma yanzu gwamnatin jiha ta ba su dama da DPO da civil defense da SS, duk jami'an tsaro fa za su yi aiki ƙarƙashin kwamitin hakimi. Akwai darajar da kai wannan? Da ka wuri rigima ke da matarka sai dai ka kai mu DPO, kai da maƙwabcinka sai ka kai mu DPO. Yanzu a'a, hakimi da mai unguwa su za su zo su mana maganin waɗannan matsalolin. To ashe ko wanda ka ba wannan martaba, Allah ma cikin Alƙur'ani mai ce hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Ko to ashe tsakaninsu da gwamna sai dai addu'o'i na Allah ya sa gama lafiya. Kaji sun karɓi wannan ba ma ƙaramin karɓa ba, kuma suna godiya, alhamdulillah.
Gwamnatin tarayya, ganin cewa a kawar da wannan matsala ta rashin tsaro, ta yi tunani ita ma na cewa a zo a samar da wajajen kiwo na da mashaya ta dabbobi wanda Fulani za su riƙa kiwo kuma su shayar da dabbobinsu, wanda an ware kuɗaɗe domin yin haka. Kuma jihar Katsina tana daga cikin wanda za ta amfana da wannan abu kuma a ce ta amfana. Wani tunani kuke da shi a kai?
Ina so mutane su gane kiwo ba Bafulatani kaɗai ke yin shi ba. Kiwo ba Bafulatani kaɗai ke yin shi ba. Saboda haka wannan an yi ne turbar da al'umma za ta zauna lafiya, al'umma ta amfana. Kuma saboda wannan mataki da muka ɗauka na sa sarakuna ciki, to wannan ɗabi'a da gwamnati ta taimaka mana da tallafi a kan shi zai sa abin ya ɗore kuma ya kyau. Ai arziki ne aka jawo mu Katsina. Alfarma ce Allah ya kawo mana da ci gaba. Saboda haka wannan abu jama'a sun rungume shi, kuma alhamdulillahi yadda za a fara wannan abu, to kamata duk wani mutumin Katsina ya tashi tsaye ya ga wannan abu ya yi nasara. Saboda arziki da Allah ya kawo mana, hankali kwance kana goronka Allah ya baka mata, ya baka gida, ya baka mota. Abin da Allah ya mana kenan wannan abu. Saboda haka yanzu an kawo mana hanyar ci gaba, hanyar alasan barka, hanyar ko mu tashi mu rungumi abin nan mu san ciwon kanmu. Saboda yanzu duniya ta wuce. To maimakon ka je ka nemo an kawo maka gida, me ya kamata ka yi? Ka amfana. So abin da muke so jama'a su ba wannan tsari na gwamnatin tarayya ta hannun gwamnatin jihar Katsina goyon baya, kuma ya addu'a Allah sa abin ɗore. Kuma ina so jama'a su lura ba Bafulatani kaɗai aka yi ma ba.
Duk wani mai kiwo, duk wani wanda ke da sana'a ta noma ne da sauransu, to wannan an buɗe kafar da arziki zai shigo mishi. Don kada mutane su tsammanin Bafulatani kaɗai aka ma, a ya haɗa da kowa insha Allah.
To ranka ya daɗe, akwai wani kewaye da kuka yi na wasu ƙananan hukumomi na cikin jihar Katsina domin ƙaddamar da kwamitoci wanda ya shafi shugaban ƙaramar hukuma, magaji, hakimi, mai unguwa, wanda har kuka yi bayanin cewa bayan ƙaddamar da wannan kwamiti a kowace ƙaramar hukuma, kuka yi bayanin cewa akwai yiwuwar cewa kowane sati za a rinka zama, hakimi, mai unguwa zai rinka zama da mutanen yankin shi, ana yi tattaunawa, ana mitin, ana gano matsaloli ina suke a yi maganinsu, wanda har kuka ce cewa za a rinka ba ku bayanai daga baya. Ya zuwa yanzu wannan gewayen da aka yi kuma da tattaunawan da ake yi ta fara tasiri yanzu?
Ƙwarai, shugabannin ƙananan hukumomi kamar Malumfashi, a Faskari da na Ɗan Musa sun fara kuma turo mana report, sun fara ƙaddamarwa. Wanda kuma kamar yadda nace maka, tsarin da aka yi a hankali hankali zai miƙe, wanda da babu shi. Ina jin tun lokacin iyayenmu da kakanninmu, mai yaushe rabon ka ga an ce an zaunar da sarakuna, an ce su zauna da al'ummar su, su yi mana bita kan abubuwan da ya shafi muhimmanci yanzu. Yanzu wannan kwamitoci sun fara aiki. Kuma bi iznillahi muna fata in Allah ya yarda ba nan da ba da daɗewa ba, kowane mai unguwa, kowane magaji, kowane hakimi zai ƙaddamar da tashi. In Allah da rikici Katsina sai ya zama tarihi. Maganar fitina Katsina gwada wannan tsarin ta kau in Allah ya yarda. Ai muddin ana tuntuɓa, muddin baki na haɗuwa rai ba zai ɓaci ba. To wannan ɗabi'a da muka ɗauko, insha Allah muna fata Allah zai kai mu ga nasarar da rigima sai dai akwai a wani wuri ba a Katsina ba. Amma zaman lafiya a zo akwai a Katsina. Muna fata jama'a da 'yan boko da malamanmu da sarakunanmu da kowa da 'yan siyasanmu su ba wannan gwamnati goyon baya kan wannan ƙuduri nata na a samu a yi nasara. Kun ji
Daga ƙarshe, me wani kira ne za ka yi?
Abin da muke kira fatan alkhairi da addu'a, saboda duk waɗannan abubuwa in Allah ya shigo sai a huta. Kuma jama'a su lura, jami'an tsaron nan da ke taimaka mana ba 'yan nan ba ne ba fa. Shi mutum zai baro garin su ya zo taimaka maka, kai bai kamata ka mishi? Kai ma ka taimaka mishi. To saboda kamata mu taimaka musu da bayanai da za su taimaka musu da gudunmuwa da ba su ɗauki. Kuma da inda muka san akwai wani informer mai cutar da ayyukansu, to mu tona asirin shi. Saboda informer ba wai jami'an tsaro kaɗai yake ma illa ba, a al'umma ma yana mata illa. In kuma muka ƙyale shi, ba wai jami'an tsaro kaɗai ya cuta ba, ya cuci dukkan al'umma. Saboda kira muke ga jama'a shine da Allah mu tashi tsaye, mu ba jami'an tsaro da gwamnati goyon baya da kuma addu'a. Fata Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya, kuma Allah ya kawo mana arziki mai ɗorewa a jihar mu da ƙasa baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Ni na kira ga informer, ‘yan ƙasa dangi na an kama, kuma wai saboda ‘yan iloma ake sa a kama al'umma. To ka tuba tun wuri a gaban mutan gari, in ji Salisu Arabi.
Gwamna Masari, mun yi maka godiya, jigon talaka mai aikin gaskiya. Burin ku ne jiha ta zamo lafiya. Birni da ƙauye ku kawar da hayaniya. Fannin tsaro muna yi muku godiya. Mai sallah na iso, tawaga ta mu ga mu mun zo.
Zaman lafiya muke so ya ta hauhawa. Zaman lafiya ni'imarsa akwai yawa.